Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da arzikin sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Yau muna 24 ga watan Maris ɗin shekara ta 2024, wanda ba shi da bambanci da 14 ga watan Ramadan shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya Mai Lafiya, ga takaitattun labaran duniya daga nan Dimokuraɗiyya TV. An sako ɗaliban Kuriga da 'yan bindiga suka sace a Kaduna. Gwamnatin jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya ta bayar da rahoton cewa an sako duka ɗaliban makarantar Kuriga da 'yan bindiga suka sace. An sace ɗaliban firamare da na sakandare su kusan guda 287 a makarantunsu da ke ƙauyen Kuriga a ƙaramar hukumar Chikun ta jihar Kaduna fiye da makonni 2 da suka gabata. Sanarwar da gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, ya fitar ta ce an sako duka ɗaliban kuma suna cikin ƙoshin lafiya. Sanarwar ta yi ƙarin bayani ba ta yi ƙarin bayani ba game da irin matakan da aka bi wajen sako ɗaliban, sai dai gwamna Uba Sani ya nuna godiya ga Shugaba Tinubu da mai bashi shawara kan harkar tsaro da kuma sojojin Najeriya saboda irin rawar da suka taka wajen ganin an sako dukkanin ɗaliban. Ba dare babu rana ina tattaunawa da Malam Nuhu Ribadu domin lalubo hanyoyin da za a bi wajen kuɓutar da ɗaliban kafin mu samu nasara, in ji Uba Sani. Galibinsu da aka sace 'yan shekaru 5 ne zuwa shekaru 18. Wani malamin makarantar Kuriga mai suna Sani Abdullahi wanda ya kuɓuce ya bayyana cewa an sace ɗaliban ne ɗalibai na ɓangaren sakandare guda 187, sai kuma ɓangaren firamare guda 100. Kwanaki 2 bayan sace ɗaliban, ɗaya daga cikinsu ya kuɓuce, inda ya ce 'yan bindigar suna kora su kamar shanu, inda suka yi tafiya da su a cikin daji, a wani lokacin kuma da sassarfa. To idan muka tsallaka fagen wasanni, za ku ji cewa Arsenal na sa ido a kan ɗan wasan tsakiya na Nottingham Forest Morgan Gibbs White ɗan Ingila domin ƙungiyar ta iya sayar da shi domin ta daidaita lalitarta. Shugaban Barcelona Joan Laporta ya ce ƙungiyar ta yi watsi da tayin da aka yi mata na Euro miliyan 200 a kan matashin ɗan wasan gaba na Spaniya Lamine Yamal. Ƙungiyar Al Hilal ta Saudiyya na son sayen ɗan wasan gaba na gefe na Brazil Raphinha daga Barcelona, kuma a shirye take ta bayar da kuɗin da ya kai Euro miliyan 100 a kansa. Newcastle United na son sayen ɗan bayan Portugal Goncalo Inacio mai shekara 22 da kuma ɗan bayan Ivory Coast Osimhen mai shekara 20 daga Sporting Lisbon, amma kuma dokokin kashe kuɗi ka iya hana su. To duka-duka takaitattun labaran duniyar a nan suka kammala, sai ku tara zuwa dare idan Allah ya kai mu domin sake jin mu ɗauke da wasu takaitattun labaran duniyar. Yahaya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.